Ya ce wa Annabi, mun saukar maka da me? Da Ƙur'ani, litubayyana linnasu, don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar na Ƙur'ani. Ashe responsibility tafsirin Ƙur'ani wa aka bawa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi aka bawa responsibility ya fassara Ƙur'ani. Idan mutum ya ce maka yau kar ka yi aiki da hadisan manzon sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya ce ka riƙe Ƙur'ani, to wa zai fassara mana Ƙur'anin? Don maganganun manzon Allah ai Ƙur'anin suka fassara. Wa zai fassara? Sai ya ce zai yi, ni zan fassara. To abin da ke gaya maka shine ka bar tafsirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki tafsirinsa. Don Allah ya maka adalci? Idan ya ce kar ka ɗauki manzon Allah, to shi ya ce ka saurare shi, to iya nufin ka bar maganganun da Annabi ya sallallahu alaihi wasallam na fasara Qur'ani, ka ɗauki shi nasa ne. Kuma wani lokaci a society da yake jahilci ya mana muni, wani wanda yake cikin tsagwaron jahilci wai sai ɗauka wannan ma ilimi ne. Wai mutum ya fito ya ƙaryata dukkan maganganun fiyayyen halitta, ko kuma ya ga dama ya ce a'a, wata maganar in ta kama hankalinsa ta ya yarda da ita, wata in bata kama ba bai daɗe ta ba. Wai wani wai sai ya fahimci wannan. Yanzu shi addini sai abin da ya kama hankalinka shine addini? Idan da hankali ake addini, Qur'ani bai gaya mana an haifi Annabi Isa ba mai ba mahaifi? Hankalinka ya kama? Ba imani ya sa muka karɓa ba? Ƙur'ani bai gaya mana Annabi Musa ya zo ya daki ruwa ya ɓare biyu ba, ya shiga ya tafiya? Yanzu ka je ka daki ruwan da sandar ka mana. Muna wurin yadda ka ne? Muna kokwanto ne? Me yasa muka yadda? Saboda imani da Allah ya sa muka yadda. In shiqaqul qamar ba a yi gafiyayyen halitta ba? Isra'i da aka faɗa an yi da shi, subhanallazi asra bi abdi, muna wurin ne? Ya tashi tun daga Makka har Masjidul Aqsa a dare ɗaya akan dabba. Babu jirgin sama, ko da mashin ba za a je ba sai da jirgi. Ba jirgi ba mu yadda ba ne? Kuma aka ce taguwa ya hau yayi tafiyar. Yanzu ka hau taguwar man daga nan ka tafi, ko ka je ko Kefi mana, in ba maka dan karan duka ba a hanya. Ba mu yadda ba ne? Yaya aka waye gari mu wai maganar Allah ko maganar manzo Allah sai ta kama hankalin? Ina kake da hankalin? Shi hankalin ina yake? A wannan society ma kana magana hankali ne? Ba shari'a take mana linzami ba? In ba shari'a yanzu da duk ba 'yan duniya ba ne kowa ya zama. Yanzu me ya raba mu don da muke magana sun kashe 'yan uwansu? Ba addinin ba ne? Idan mun tsaya tunanin kama hankali, waɗannan ayoyin ma za ka fahimce su ne? Duk abin da Allah ya faɗa, kar ka tsaya auna shi da hankali, kawai sami'ina wa ata'ana, mun ji mun bi. Abin da manzo Allah ya faɗa, kar ka tsaya kwatanta hankalinka, saboda shari'a ta wuce hankali. Ba wai saɓanin hankali ba ne, hankalin naka ne yake da kusuri, ɗan cikin cokali ne hankalin, ita shari'a kuma ta masa fintinkau. Jama'a, technology, ka tada kakanninmu ka zo ka nuna musu mobile phone a yanzu, za su fahimta ne? Irin yadda ake manipulating artificial intelligence ake ta karerayi har a yi bidiyon ka kai baka sani ba. In ka tada da tayan shekara 50, sai su ce da gaskiya ya faru. Shi ke ne yanzu ya faru, sai mu karyata? Su ba su gani ba ne suka karyata, amma mu yanzu da muka gani fa ƙarya ne? Wai har musulmi ya zauna wai hadisi manzo Allah wai da hankali za a fasara, kuma wai shi ya amince wa wannan burge shi abun yayi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi. Mutum ba zai ɗaukan isnadi ya maka bayani akai ba, haka kawai mutum ya ce wai shi hankalinsa bai dace da abin ba. Kuma a wajen dace hankalin, mutum ya saka son rai a ciki, ya guntule hadisi ko ya ƙara abin da bai cikinsa ko ya canja hukuncin Allah. Kuma duk da haka kana sha'awan wai ka amince sai hankali ya kama. Hankalinka na banza da wofi. Ko technology idan mu bai gani ba gaya maka za ka yadda ne? Lokacin da remote control ya zo ya aka yi ta a ƙasar nan, ba mamaki ake ba? Ba wani waya da ke connecting TV da remote, ka zauna ka riƙa matsa shi, ba mamaki aka yi ta ba a lokacin ne? Zuwan rediyo Saudi Arabia ce aka yi sihiri ne. Sanda aka kai shekunansu suka zauna a station, aka kunna rediyo, suka yi magana da juna, suka ce ashe ba sihiri ba ne. In dai a duniya Bature zai yi abu mu ƙaryata, yanzu mu zo mu sallama, ko a technology za a yi wani abu mu ƙaryata mu zo mu sallama, ta yaya za a yi mai hankali ya fassara ya hukunta ingancin maganar fiye halitta da hankalinsa na ƙasashe? Hankalin ba isan ka watakila ya yi ba, ko ba isansa ya ba, ko ba isana ya yi ba. In duniyar ko ba saninta ne ba, ko ba saninta kai kai ba, ko yayi ba, in yawo Rayuwa Abuja kaje sai ka ga haka haka da bakin kana saboda ka zama ba kauye. Ba a fassara addini wai da abin da ya dace da hankalinka, shi addini da imani yake zuwa. In ta'ala baya kuskure, annabinsa cikin abin da ya shafi wahayin Allah baya isa baya kuskure a ciki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu kuskure a ciki kwata kwata. Yawwa, jahilci ne irin waɗannan maganganu, ba ilimi ba ne. Shi yasa Allah ya ji kan Sa'adu Zungur, ya yi ta bayanin mu a arewa, ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana sarƙa hannuwa, ya sa mana ankwa wuya, bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Wagga al'umma mai zatawo a cikin zarafofin duniya, kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka toka da jasun garwaya. Shi yasa irin waɗannan fitintunu na jahilci ɗin da ilimi ake magance su. Duk inda wani ideology ya zo na ɓata, to a yi muƙawamansa da ƙarfin hujja. Lokacin da aka fara zuwa da aƙidar karatun boko haramun, aikin gwamnati haramun ne, ba mu yi debate da masu aƙidar ba? Amma da aka yi aifa ma rabi har tijaratuhum, kasuwancin da suka yi ba su ci riba ba. Ba bidiyon yana nan ba? Awa 5.5 na zauna da shugabansu muka yi debate da shi. Ba wani magana, a zauna a baza hujja. Duk wanda ya je saurara har a yanzu zai gane an riga an gama da hujjarsu. So yasa duk wani ideology in ya zo, ƙarfin hujja ake magance shi da shi. Kuma waɗannan ba sabin fahimta ba ne, an yi su shekaru da dama. Waɗanda suka assasa su a ƙasar Misira tuntunin su ma fama rabi har tijaratuhum, ba wani abu ne sabo ba. Duk abin da kaga an faɗa a yanzu na irin munanan fahimtar, dama an daɗe ana fahimtar su, ana faɗan su, ba yanzu ba ne. An daɗe ana faɗan su, ba yanzu aka fara ba. Kawai abu ne in ya kwanta, jama'a suka ci tuwo suka ƙoshi, to suna jiran hayaniya ta ƙara dawowa. In ta dawo, to jahilai sai su bi ta wu. Shaka jahilci yake. Duk wanda yake jahili, abun zai burge shi, sai ya yi barna, sai ya ce ashe dai abin da malaman ke faɗa gaskiya ne. Allah ta'ala ya ƙara mana shirya. Allah ta'ala ya ƙara mana shirya. Waɗanda suke cikin ɓata, Allah ta'ala ya shirye su. Allah ta'ala, wanda suke cikin ɓata, Allah ya shirye su. Wallahi ba ma farin ciki wasu su lalace. Burinmu shine dukan mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. To Allah ta'ala ya ganar da wanda ba su gane ba, ya sa mu rayu akan hanyar daidai, ya kuma sa aljanna ita ce makomar mu gabaki ɗaya. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Don haka kaga ayar da aka ce an saukar da Qur'ani, fasalu ahlal dhikri, in ka ɗauka ahlal Qur'an ne, aya ta gaba a cikin Suratul Nahl ta 44 sai ta ce Qur'anin da aka saukar an ba wa manzon sallallahu alaihi wasallam responsibility fassara shi. Fasalu ahlal dhikri guda nawa ne a Qur'ani? Guda biyu ne ko? Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, cikin Nahali kenan wannan aya ta 43. Sai kuma wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, wannan zai zama cikin Suratul Anbiya aya ta 7 kenan ko? Waɗannan guda biyu ne. So fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna sun mai turare biyu, amma bambancin ayar cikin Nahali cewa wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim ayata 43, cikin Anbiya ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan. Min ɗin nan shine bambancin aya ta 43 a cikin Nahali da aya ta 7 a cikin Suratul Anbiya. So min ɗin nan ne. Wannan kuma iya cikin mu'ujiza ta Qur'ani, bambance usulubin magana da kalma ɗaya ko biyu, don idan wannan bai ja hankalinka ba, wannan ya ja hankalinka. Wannan aya ta fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun na daga cikin muhimman ayoyi na Qur'ani da ke bayyana mana muhimmancin tambaya. Shine addini ba a yinsa da jahilci. Na ɗaya. Na biyu kuma, in muka shiga rudani, kar mu yi hukuncin har sai mun tambaya. Wannan shine ka'ida. Duk abin da baka sani baka tambaya. Kuma wannan bai kare akan addini ba, har a rayuwa ta duniya. Idan kana son canja mota, Toyota ne kaza kake so ko kuma Hyundai ne kaza ko kaza, sai ka je ka samu wani mai sai da motoci da ya goge, amininka. Don Allah, wace mota ce tafi advantage? Tambayanka na farko, saboda tsadan mai, sai ka tambayi wace ce ba ta shan mai sosai. Na biyu, wace ce take da durability, ba za a yi ta zuwa wajen makaniki ba, ba shine ba? Kuma sai kuma ta gardi kuma mai sauƙi.
Shi gardi in zai sai abu sai ce mai kyau, lafiyayye kuma mai sauƙi. Shi kuma Bahaushe ya ce wai araha ba ta ado. To amma mu kuma almajiran tsangaya da yake gardawa da ya tsangaya, kullum muna son mai kyau amma mai araha. So in mota ne, ka tambayi masu sai da mota su baka guidance. Ginin gida kake so, ka nemi quantity surveyor, ka nemi architect, ka nemi building engineer. Kowa da irin guduma da zai baka. Ya shiga cikin fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna. Ba ka da lafiya, ka je gaban likita, ya shiga cikin fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna. Kana tafiya hanya ka bata a mota, sai ka tsaya ka samu mutane, "Assalamu alaikum bayan Allah, da Allah ni ne nake so zan je can Kankara, ina kan hanya da dai." A ai ka bar hanyar, koma baya. Ya shiga cikin fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna. Duk abin da baka sani ba, in akwai wanda ya san shi, na addini ne ko na rayuwa, to kar ka yi gaggawan yin hukunci, ka yi tambaya. Duka ya shiga cikin fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna. Shi fa musulunci daɗi yake da shi. Ya tsara maka rayuwa ce, rayuwarka a addinance da kuma a duniyance. Duk abin da za ka yi a cikin addini akwai tsari a ciki. Duk al'amarin da za ka yi, in kai baka sani ba, tambayi wani wanda ya sani ya baka guidance. Bahaushe ya ce matambayi baya bata. Shi matambayi baya bata. Amma duk inda ake hukunci ba a yi tambaya ba, to babu kokwanto ana da na sani. Mafhum? Tayyib. Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai ya ce don haka sai a tambayi waɗanda suke ma'abota ilimi. A wajen tambaya, akwai cikin Liqa Bab Maftuh na Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai, zama na 46, tambaya ta biyu. An tambaye shi idan mutum zai yi tambaya, waye dace ya tambaya, mutane no za tambaya? Ce na farko, gabanin ka yi tambaya, ba a son ka tambayi mutane biyu. A wurin fatawa mutum ɗaya za ka tambaya. Ka duba wanda ka nitsu da addininsa da fahimtarsa da alamomin tsoron Allahnsa da adalcin magana. In ya zo yana da adalci na yin magana, bai cika yin magana da zalunci ko da son rai ba. Mai irin wannan, sai ya ce shi ya dace ka tambaye shi, wanda ke da irin waɗannan siffofi ɗin: mai ilimi, mai fahimta, wanda yake da alamomin tsoron Allah, mai adalcin magana. Wani lokaci fa mutum iya da ilimin amma bai da adalcin magana.